Kana son ka samu cikakkiyar fahimta abin da za mu tattauna a yanzu, ka kalli bidiyoyin da muka yi na baya kan ilimin histology. To, yau za mu tattauna ne akan wani abu wanda muke kira da endocytosis. Inda za ku iya tuna a lakcocinmu da muka yi na baya kan ilimin histology, na muku bayani na ce ƙananan ƙuraƙuran abubuwa 'yan yiri-yiri 'yan yiri-yiri za su iya shiga cikin ƙwayar halitta ta hanyar wasu 'yan ƙofofi wanda muke kiransu da kamar channels, passive channels and through passive diffusion. Abubuwan 'yan yiri-yiri ɗin za su iya shiga. To, idan kuma abu dunkulele ne ƙato fa, wanda ba zai iya shiga ta cikin ita 'yar wannan ƙofar ba, shi ba yiri-yiri bane da zai wuce cikin kwanciyar hankali. Idan ya zo, ko ya rufe ƙofar ko kuma ya kasa shiga. Ta yaya kuma ana buƙatar wannan a cikin ƙwayar halitta? To, abin da ke faruwa shine, tunda ƙwayar halittar shi ma yana da nashi baiwar da Allah ya masa, sai ya zamanto bangonsa, wannan cell membrane ɗin, sai ya fito da hannaye ko ya fito da baki. Kun ga wannan misali shine leɓen ƙasa, wannan leɓen sama. Kun ga tunda ya haɗa bakinsa, kun ga zai iya haɗiyo abin kenan, tunda yanzu ya yi amfani da bangonsa, tunda yana da wayo, sai ya fitar da hannaye ko kuma sai ya fitar da me shape ɗin baki, leɓe na sama da leɓe na ƙasa. To, kun ga sai ya saka abin, wannan ƙaton abin, sai saka shi a cikin ɗan wani rami kamar bakinsa. To, daga nan kuma kafin ka ce me, sai ga wannan abin ya riga ya shiga cikin ƙwayar halitta. Kun gan shi nan a nan, kun gan shi nan a nan, kun gan shi nan a nan. To, wannan abin da ya haɗa, wannan ɗan abu, wannan ɗan ball ɗin da aka sa wannan ƙaton dunƙulen abin a ciki, shine endocytotic vesicle. So amma process ɗin da yake abin da ya faru a nan gurin, daga nan ya zo nan ya faɗa wannan bakin, ya zo kuma ya haɗe shi, shine abin da muke kira da endocytosis. Jerarrun bidiyoyi kawai za ka iya samun su ne a website ɗinmu, shafinmu na yanar gizo-gizo na www.drkamalmb.com. Na gode.